Jama'a, assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sarki Ishmar yake bawa bardansa umarni. Ko da jin wannan umarnin sai barde ya miƙe zumbur ya juya ya fice daga cikin fadar. A sannan ne 'yan matan da ke rawa suka ci gaba da rawarsu. Sauran fadawa da jama'ar gari kuwa suka ci gaba da tsananin mamaki bisa jin cewa sarki yana marhabin da ɗan Sarki Salmar, babban maƙiyinsa a rayuwa. A shirin da ya gabata a nan muka kwana, yanzu za mu ɗora. Maimakon Sarki Ishmar ya koma kan karagar mulkinsa ya zauna, sai ya ɗaga hannunsa na dama sama, take masu kiɗa suka daina, masu rawa suka ƙame, fadar ta ritsi tamkar babu mai rai a cikinta. Sarki Ishmar ya kaɗa tafin hannunsa kawai sai makaɗan nan da 'yan rawar nan suka juya suka fice daga cikin fadar. Sarki Ishmar ya sake tafa hannunsa sai ga waɗansu kuyangi su 80 sun fito daga cikin gidan sarauta. Sun caɓa ado na gani na faɗa. Dukka kowace daga cikinsu tana ɗauke da ƙaramin kwando wanda aka cika da fure mai ruwan ɗorawa guda 40. Daga cikin kuyangin sun jeru a layi tun daga bakin ƙofar shigowa fadar har zuwa dab da karagar sarki. Daga hannun dama ragowar 40 ɗin su ma suka jeru ɓangaren hannun hagu. Tsakiyar fadar ta zama wajen babu kowa kuma ba a hango kowa face sarki shi kaɗai tak da karagar mulkinsa. Yana kallon ƙofar shigowa yana murmushi. A daidai wannan lokaci ne aka ga Yarima Huraisu tare da yaransa biyu, Busara da Sadauki Rauhas, sun shigo cikin fadar. Huraisu ne a kan gaba, Busara da Rauhas suna take masa baya, dukkaninsu cikin gagarumar shigar yaƙi. Ko da suka sawo ƙafafunsu cikin fadar suka fara tafiya, sai waɗannan kuyangi suka rinƙa ɗebo waɗannan fure suna watsa musu a jikinsu, yana ta zubewa ƙasa, yayin da ƙamshin furen ya doki hancinsu, su Huraisu sai suka cika da farin ciki domin alama ce ta cewa ana murna da zuwansu. Ko da Sarki Ishmar ya hango tahowar Yarima Huraisu sai ya kasa jiran ƙarasowarsa inda yake, ya taho gare shi da sauri fuskarsa cike da annuri, wanda kamar wanda ya ga ɗan uwansa na jini, wanda suka daɗe ba su haɗu ba. Sarki Ishmar ya buɗe hannayensa ya tari Huraisu, shi ma ya buɗe nasa hannayen, aiko suna haɗuwa suka rungume juna saboda murna, har sai da Sarki Ishmar ya sumbaci goshin Huraisu, ya ce, "Lale marhaban da haske mai yaye duhun baƙin cikin zuciya." Huraisu ya janye jikinsa daga jikin na Sarki Ishmar, suka fuskanci juna ya ce, "Ya aka yi na zamo haske mai yaye duhun baƙin cikin zuciya?" Sarki Ishmar ya ce, "Ba komai bane ya sa na maka ikirarin wannan ba face kai ne mutumin da zai cika min burin zuciyata, burin da ya addabi iyaye da kakanni." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Ishmar ya kama hannun Huraisu ya dashi suka nausa cikin gidan sarauta. Har Busara da Sadauki Rauhas sun yunƙura za su bi su, sai dakarun Sarki Ishmar suka sha gabansu. Wani daga cikinsu ya ce, "Ai ku iyakar ku kenan." Kamar Sarki Ishmar ya san abin da ke faruwa a bayansu, sai ya waigo ya dubi dakaran da yake tare da su Busara ya ce da shi, "A kai su Busara nasu masaukin." Nan take badakaren ya yi wa su Busara jagora suka shiga cikin wata ƙofa mai zurfi. Sarki Ishmar da Huraisu su ma suka shiga cikin wata ƙofa daban suka ƙule. Faruwar hakan ke da wuya sai fadar ta fara watsewa. Kafin a jima ta zama wayan babu kowa, kowa ya kama gabansa. Lokacin da Sarki Ishmar ya kama hannun Yarima Huraisu suka shiga zuwa cikin gidan sarauta, sai suka yi ta tafiya tamkar gidan ba shi da ƙarshe. Duk inda suka wuce sai dai ka ga dakarun tsaro suna raɓe musu suna ba su hanya. Abin da ya ɗaure Huraisu kai shine yadda Sarki Ishmar ya saki jiki da shi, kuma suka yi ta hira a yayin da suke tafiya tamkar dama can sun saba da juna. Cikin wani ƙaton falo suka tsaya, da shigar su Huraisu ya ga babu komai a ciki face wani ƙaton zagayayyen tebur wanda a kansa an jere farantai abinci iri-iri sama da kala 1000, kuma a gaban kowane faranti akwai kuyanga guda ɗaya wacce ita ce za ta zuba wa mutum kalar wannan abincin idan yana buƙata. Duk da cewa Huraisu ɗan sarki ne, sai da ya rinƙa haɗiyar miyau domin ƙamshin abincin ma kawai ya addabi hancinsa. So yake kawai su zauna su fara cin abincin. In banda ma yana jin kansa da tuni da tun kafin a yi masa Tayi zai fara gusar da yunwarsa. Kamar Sarki Ishmar ya san abin da ke ran Huresu, suna zama ya dubi kuyangin gaba ɗaya su 1000 ya ce kowacce ta zubo kalar abincin a falle biyu ta kawo. Aka tara kalolin abinci a gabansu. Sarki Ishmar ya dubi Yarima Huresu ya ce, "Ya kai babban baƙo, ai sai ka yi sauri ka ci abincin nan domin muna da ayyuka da yawa a gabanmu." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Huresu, domin shi a ganinsa bai ga wasu ayyuka da za su yi ba face tattauna maganganu. Nan dai suka duƙufa wajen cin abinci. Da farko sai Huresu ya tsaya yana ruwan ido domin ya rasa kalar abincin da ya kamata ya ci. Duk wanda ya kalla sai ya ga cewa dole ne ya yi daɗi. Kawai sai ya rinƙa yin loma ɗaya a cikin kowanne tamkar yana ɗanɗanawa. Kafin ya ankara tuni ya ƙoshi, kuma bai ɗanɗana ko da kala 40 ba. Bisa dole ya haƙura ya sha ruwan inabi, sannan ya ɗauki tulun giya ya fara sha. Ko da Sarki Ishmar ya ga yana neman shan giyar da yawa, sai ya sauri ya fizge kofin giyar da ke hannunsa ya ajiye a gefe ɗaya, ya dube shi ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ina mai shawartar ka da ka rage shan giya, in ba haka ba ko wata rana za ta sa ka aikata abin da za ka yi ta nadamarsa har izuwa ƙarshen rayuwarka. Yanzu haka fa kafin ka iso nan ƙasata, ka shanye ganga 5 ta giya a cikin kwana 21, kuma a can gidanka na dajin Hirzul a kullum sai ka shanye tulu 3 na giya." Sa'ad da Sarki Ishmar ya zo nan a zancensa, sai Yarima Huresu ya yi gyatsa sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa giya tana kankare damuwa da baƙin cikin zuciya. Shi ya sa ba zan iya rage shanta ba a lokaci guda, sai dai a sannu sannu. Baƙin cikin da ya addabe zuciyata kuwa ba komai bane face tsananin ƙiyayyar da ke tsakanina da mahaifina da kuma ɗan uwana. Na rasa ta hanyar da zan bi na karɓe mulkin birnin Lerus daga hannunsu. Ya zamana cewa na shafe su a doron ƙasa." Lokacin da Yarima Huresu ya zo nan a zancensa, sai Sarki Ishmar ya bushe da mahaukaciyar dariya har da faɗuwa ƙasa daga kan kujera. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Huresu mamaki kenan. Ya miƙe da sauri ya taho gare shi da nufin ya tashe shi tsaye, sai kawai ya gan shi tsulum a kan kujerar, tamkar iska ce ta ɗauke shi ta mai da shi kan kujerar. Shi kansa Huresu ya san cewa wannan abu aikin tsafi ne. Nan take Sarki Ishmar ya murtuke fuska ya daina dariya, sannan ya dubi Huresu cikin tsananin damuwa tamkar zai fashe da kuka, ya ce, "Ya kai Huresu, ka yi sani cewa lokaci ya yi da burinka zai cika, amma a nan gaba bayan waɗansu shekaru da za su zo, ni da kai za mu shiga cikin tsananin tashin hankali, wanda idan tun yanzu ba mu yi wa tufkar hanci ba sai mun tozarta. Ina son ka saurare ni da kyau da kunnen fahimta, kuma ka kiyaye dukkan abubuwan da zan zayyana maka, domin idan ka yi kuskure ɗaya sai mun shiga cikin fargaba da ba na son mu shiga. Da farko dai na san ka sani cewa a halin yanzu mahaifinka ya kwanta ciwo, kullum sai dai a kwantar a tayar, baya iya wa kansa komai. Bisa binciken da na yi na gano cewa abu ne mawuyaci nan gaba ya shekara guda a duniya ba tare da ya mutu ba. Tabbas wannan wata dama ce da muka samu da za mu iya tara mayaƙa masu tsananin yawa da za mu iya cin birnin Lerus da yaƙi a cikin watanni kaɗan. Ka sani cewa a halin yanzu yawan mayaƙan nasa ne ya sa Sarki Salman da jama'arsa suka kasa nasarar yaƙi a kaina. Ko da yake a yaƙin da muka yi a shekarun baya, sa'ad da kai da yayanka Muresu kuna ƙanana, bare kuma a yi yaƙin da ku, amma na yi imani da cewa ko yanzu ne za a yi yaƙin da ku, ba za ku sami nasara a kan jama'ata ba, musamman saboda na san cewa kai ba za ka yaƙe ni ba." To yanzu fa Sarki Salman ba zai iya yin yaƙi ba, sai dai Yarima Muresu ya wakilce shi. Na sani cewa Sarki Salman ya fi Muresu juriya, naci, ƙwarewa da sanin tuggun yaƙi. Kuma ko da ya koyar da Muresu duk waɗannan abubuwan, Muresu ba zai iya yin abin da ya yi ba, domin kuwa kama da wane ba ta wane. Shi ma Salmar ba zai yi jarumtakar da kakansa ya yi ba. Bisa wannan dalili ne nake son daga yau ka fara tanadin mayaƙa a can gidanka da ke daji. Ya zamana cewa kullum muna ba su horon yaƙi har tsawon kamar wata 5, sannan sai mu yi gagarumin shirin yaƙi mu tasamma birnin Lerus. Tabbas idan har muka yi haka sai mun sami nasarar kama birnin. Matakin farko da za mu lura da shi shine dole ne mu haɗa Ƙarfi ni da kai mu yaƙi ɗan uwanka Muraisu a lokaci guda. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za a bi a kai shi ƙasa. Idan muka kuskura ɗayanmu ya tare shi har aka fafata sama da tsawon rabin sa'a, sai ya sami nasara a kansa. Ina tabbatar maka da cewa ni da kai za mu iya kai Muraisu ƙasa idan har mun haɗa ƙarfi. Da zarar mun kai shi ƙasa kuwa, ni da kaina zan tsaga ƙirjinsa na ɗauko sirrin da za a iya shiga dajin Kirzufa da shi. Ina so ka sani cewa duk faɗin duniyar nan babu wata wuƙa da za ta iya buɗe ƙirjin Huraisu face wacce ake kira Hirzul Subura. Ita dai wannan wuƙa ta Hirzul Subura a yanzu haka tana nan a can birnin Darul Wazus, birnin da duk duniya babu kamar sa a fagen sarrafa ƙarafa iri-iri, kuma a nan ne maƙera na duniya kaf suka gama ƙure basirarsu ta ƙera makaman yaƙi da sauran kayan alatu na rayuwa na yau da kullum. Fiye da shekara 1000 kawo zuwa yanzu ba a taɓa ƙera wuƙa mai kaifi ba tamkar Hirzul Sabura. Babu abin da ba ta yankawa, walau ƙarfe ko dutse, komai kaurinsa, komai kaurin abu ko ƙwarinsa, za ta iya yanka shi ba tare da ta dakushe ba, kuma kaifinta ba zai ragu ba. Idan aka yi yanka da ita, sannan ne kaifin yake ƙaruwa. Wuƙar Hirzul Sabura an ba ta mugun tsaro na gaban kwatance, domin an ajiye ta ne a tsakiyar fadar birnin Darul Wasus, kuma an saƙale ta a sama jikin rufin ginin. Ba mutum ba, komai hatsabibancin aljani bai isa ya raɓi inda takobin take ba, saboda ƙarfin sihirin tsafin da ke jikinta. Duk abin da ya yi yunƙurin taɓa wannan wuƙa take ke zama gawa. Baya ga haka, kullum dakaru 900,000 ne suke gadin wannan wuƙa dare da rana, kuma an kasa dakarun gida biyu, masu aikin rana daban, haka ma masu aikin dare daban. Bisa binciken da na yi, mutum uku ne kacal a cikin faɗin duniyar nan za su iya zuwa birnin Darul Wazus su iya ɗauko wannan wuƙa, daga mahaifinka sai ɗan uwanka Muraisu sai kuma kai kanka. Ko da jin wannan batu, sai Huraisu ya dubi Sarki Ishmar cikin tsananin mamaki. To menene dalilin da ya sa sai mu uku kacal za mu iya ɗauko wannan wuƙa? Sarki Ishmar ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, ainihin wuƙar Hirzul Sabura wani mashahurin mayaƙi ne ya ƙera ta, wanda ya kasance ƙasurgumin matsafi, kuma shi ne tushen zuri'ar dangin mahaifinku. A yadda ya ƙera muku wuƙar, babu wanda ya isa ya amfani da ita face ya kasance jinin zuri'arku. Wani abin mamaki shine gaba ɗaya zuri'ar tasa ta ƙare, babu irin ta a doron ƙasa face ku ukun nan kacal. Yarima Huraisu ya shiru yana nazarin al'amarin cikin zuciyarsa har zuwa ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi Sarki Ishmar ya ce, na ji ka ce an baiwa wuƙar Hirzul Sabura mugun tsaro, ta yaya zan iya kawar da tsaron har na ɗauko ta? Ishmar ya yi murmushi ya ce, ta hanyar haɗa ƙarfi da ni gami da kiyaye dokokin da zan shimfiɗa mana. Duk za ka san waɗannan al'amura nan gaba kafin ranar zuwar mu birninku ta zo. Mataki na farko da za mu bi don cimma nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabanmu shine dole mu baiwa juna horon yaƙi, ni da kai, domin kowannenmu ya san iyakar jarumtakar kowa, domin na koyar da kai abin da baka sani ba, kai ma ka koyar da ni abin da ban sani ba. Ta haka ne kaɗai za mu iya haɗa ƙarfi biyu waɗanda za mu iya tarwatsa dakarun da ke tsaron wuƙar Hirzul Sabura, kuma mu sami nasarar yaƙin da za mu je mu yi a ƙasar ku. Mataki na biyu shine dole mu ci gaba da tara mayaƙa wanda ba za su gaza miliyan 1.5 ba, kuma mu ba su horon yaƙi irin wanda muke da shi. Aƙalla sai waɗannan mayaƙa sun shafe wata 7 suna karɓar wannan horo, sannan za su ƙware ainun su zama guguwar annoba mai shafe birni komai girmansa da ƙarfin tsaronsa. Mataki na uku, wanda shine na ƙarshe kuma shine mafi haɗari, dole mu kama Yarima Muraisu da hannunmu yayin da muke yaƙi da shi, sannan mu kai shi ƙasa, mu tsaga ƙirjinsa, mu ciro wannan gashin sihiri da ke jikinsa, sannan burinka zai gama cika. Idan na sanya wannan gashin sihiri a cikin ƙirjinka, yadda za ka iya zuwa dajin Kirzufa ka yi farauta a cikinsa kamar yadda mahaifinka ya yi har ya samu ɗaukaka a duniya fiye da kowane sarki. Sa'ad da Sarki Ishmar ya zo nan a zancensa, sai hankalin Yarima Muraisu ya dugunzuma, saboda a tunaninsa Wasu al'amura guda biyar da suka faɗo masa a rai. Abu na farko shine, yanzu mecece ribar Sarki Ishmar idan har ya taimaka min na ci ƙasarmu da yaƙi, kuma na sami damar shiga dajin Kirzifa? A bayaninsa ba shi da wani buri wanda ya fi ya mallaki dajin Kirzifa. Babu yadda za a yi ya iya mallakar dajin Kirzifa face ya mallaki gashin sihirin mahaifina. Wannan yana nufin kenan ba lallai ba ne idan ya ciro gashin sihirin ƙirjin ɗan uwana ya mallaka min. Ashe kuwa akwai alamun cewa Sarki Ishmar zai iya yaudara ta, wato ya yi amfani da ni don kawai ya biya buƙatunsa. Idan kuwa haka ne, dole ne na ɗauki tsatsauran mataki akan haka. Huraisu na cikin wannan tunanin zuci sai Ishmar ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Wai shin tunanin me kake yi ne haka? Ina ta magana amma hankalinka ya tafi wani wuri." Huraisu ya firgigit kamar wanda ya farka daga barci, sannan ya dubi Ishmar ya ce, "Ka gafarce ni ya kai wannan sarki. Ka yi sani cewa hankalina ne ya dugunzuma bisa jin waɗannan tsatsauran matakai guda uku da za mu bi don ganin mun cimma burinmu. Ni kam gwiwata ta fara yin sanyi domin gani nake kamar zai yi wuya." Ko da jin wannan batu sai Sarki Ishmar ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Ai idan har mun bi waɗannan matakai daidai, tabbas buƙata za ta biya. Yanzu sai ka tashi mu tafi na kai ka zuwa masaukinka domin ka samu barci da isasshen hutu. Saboda gobe da sassafe zan turo a tashe ka domin mu je filin motsa jini mu jarraba jarumtakar juna ni da kai." Ko da jin wannan batu sai Yarima Huraisu ya dubi Sarki Ishmar ya yi masa murmushin mugunta, sannan ya ce a ransa, "Ya ma za a yi wannan dattijan zai haɗa jarumtaka ta da tasa alhalin ya kasance sa'an mahaifina? Lallai kuwa zan nuna masa cewa sabon ƙashi da sabon jini ba daidai take da tsohon ƙashi ba." Ganin murmushin da Huraisu ya yi ne ya sa Sarki Ishmar ya yi zargin irin abin da Huraisu ya ayyana a ransa, don haka sai shi ma ya maida masa da martanin murmushi kuma ya ce a ransa, "Lallai yaro yaro ne, domin bai san wuta ba sai ya taka. Tabbas sai na nuna Huraisu cewa ko zaki ya mutu gawarsa ta bi gaban wargi." Gama ayyana hakan ke da wuya sai Sarki Ishmar ya miƙe tsaye, shi ma Huraisu ya miƙe tsaye, suka kama hannun juna suka fice daga cikin ɗakin cin abincin. A sannan ne waɗannan kuyangi guda 1000 suka kwashe farantan abin da ke kan tebur ɗin suka fice a cikin zuciyoyinsu cike da takaici. An sa su sun dafa abincin da mutum 1000 za su iya ci su ƙoshi, amma gashi mutum biyu ne kacal suka taɓa ɗan kaɗan, sai dai su je su ci iya cin su, ragowar kuwa su zubar a shara. Kullum haka suke fama da wannan aiki dare da rana saboda wadatar ta yi yawa, ta yi musu yawa a gidan sarauta. Lokacin da Sarki Ishmar da Yarima Huraisu suka baro cikin ɗakin cin abincin suka ci gaba da tafiya a cikin harabar gidan, sai kwatsam suka hango wata santaleliyar halitta a barkwatance daga nesa kaɗan ta nufo gare su, fuskarta cike da annuri tana murmushi, wanda ya sa tsikar jikin Huraisu ta tashi gaba ɗaya ta tsaya cak a waje ɗaya kuma ya ƙame kamar gunki. Tun da Yarima Huraisu ya zo duniya bai taɓa ganin tsaleliyar kyakkyawar budurwa tamkar wannan ba. Kai ko a tarihi ko a labaran duniya bai taɓa jin labarin mace mai kyau kamar nata ba. Mace ce doguwa mai matsakaicin kaurin jiki, ƙirjinta a cike yake, cikinta a shafe yake, ƙugunta mai faɗi ne da matuƙar tudu, daga baya gashin kanta baƙi ne siɗik yana ta ƙyalƙyali da sheƙi kuma ya zuba har ƙasan kwankwasonta. Idan tana tafiya sai kaga kamar dukkan gaɓoɓin jikinta karyewa za su yi domin ko'ina motsa yake. Fatar jikinta fara ce sol, irin farin nan mai kyau wanda babu ratsin komai, kuma tana sheƙi da taushi tamkar idan aka latsa jini zai fito. Tun daga nesa kyakkyawar budurwar ta buɗe hannayenta biyu ta rugo zuwa ga Sarki Ishmar ta rungume shi cikin farin ciki. Sarki Ishmar ya janye jikinsa daga jikin nata ya dube ta cikin damuwa ya ce, "Menene ya hana ki zuwa ɗakin cin abinci yau? Tun ɗazu ina tare da baƙona a can har mun kammala cin abincin mun fito." Budurwar ta murmushi har kyawawan fararen haƙoranta suka bayyana a fili. Ta ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗan uwana. Ka yi sani cewa jiya da daddare na daɗe ban yi barci ba sakamakon doguwar hirar da muka yi da kai wacce ta sa idanuna suka bushe, shi ya sa na yi ta barci har na makara ban fito ba da wuri." Sarki Ishmar ya yi murmushi ya ce, "Ya ke Husnaila, rabin jikina, kin sani cewa ba kya laifi a wajena ko da kuwa kin karya dukkan dokokin da na kafa a garin nan, saboda haka ban ga dalilin da zai sa ki nemi gafarata ba.
Yanzu zan raka baƙona zuwa masaukinsa, don haka ki je turakata ki zauna ki jira ni, zan dawo mu tattauna wani al'amari mai muhimmanci. Cikin murna Husnaila ta juya ta nufi inda ɓangaren turakar Sarki Ishmar take. Ko kallon Yarima Huraisu ba ta yi ba, bare ma ta yi masa magana, tamkar ma bata san da shi a tsaye a wajen ba. Shi kuwa Yarima Huraisu tun sa'ad da idanunsa suka yi arba da ita, ya ruɗe ya kiɗime kuma ya ɗumauce ainin, domin ji yayi kamar za a zare masa ransa gaba ɗaya. Don haka sai ya ƙame kamar gunki kuma ya ƙura mata idanu ko ƙifta baya, har ya tafi duniyar tunani inda ya tsinci kansa cikin wani ƙerarren gida kuma akan wani rantsumemen gado shi da Gimbiya Husnaila suna more soyayya. Yana cikin wannan tunani ne Sarki Ishmar ya girgiza kafaɗunsa ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ya daka masa ya ce, ko da wasa kada ka taɓa tunanin za ka kusanci wannan ‘'yar uwata, ba irin sauran ‘'yan matan da kake yi wa fyaɗe ba ne a can ƙasar ku. Wannan ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita ce kaɗai ta rage mini a duniya. Ina son ta fiye da yadda nake son kaina, kuma na rantse da darajar iyayenmu zan iya ƙarar da dukkan mutanen wannan nahiya tamu in dai har aka taɓa lafiyarta ko mutuncinta. Duk wata alaƙa da ke tsakanina da kai za ta iya rushewa idan ka kuskura ka kusance ta. Abin da nake so da kai shine ka ɗauka cewa a mafarki kuka haɗu, kuma mafarki har abada ba zai taɓa zama gaskiya ba. A ƙarshe ina mai sanar da kai cewa ƙanwata Gimbiya Husnaila ba za ta yi aure ba, kuma har ta bar duniya babu wani ɗa namiji da ya isa ya santa ya mace, ko da kuwa bana numfashi a doron ƙasa, domin na cire mata sha'awar ɗa namiji kuma na tsare ta da dukkan ƙarfin sirri na tsafi. Kai in taƙaice maka zance, ko mutuwa ta namijin ƙuda ma bai isa ya taɓa jikinta ba, balle bil'adama ko aljan. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Ishmar ya wuce gaba ya ci gaba da tafiya abinsa, ya bar Yarima Huraisu a tsaye cikin tsananin mamakin wannan jawabi da ya yi masa. A sannan ne ya gano dalilin da ya sa Gimbiya Husnaila ta share shi, ya zama na cewa ko kallonsa ba ta yi ba sa'ad da suka haɗu. Sanannen Sarki Ishmar ya kai Yarima Huraisu har masaukinsa inda suka yi sallama, ya juya ya tafi ya bar shi. Huraisu ya kunna kai zuwa cikin tafkeken falon wanda Sarki Ishmar ya yi masa nuni a matsayin masaukinsa. Falo ne babba mai faɗi da tsawo wanda ke shimfiɗe da koren kilishi mai taushi da kujera manya-manya da ƙanana, su ma duk koraye, kai hatta labulayen da aka sa a jikin bangon, a jikin tagogi da ƙofofin duk koraye ne. Abin gwanin ban sha'awa. Da shigar Yarima Huraisu cikin wannan falo sai ya tsaya ya burus ya turus. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin abokansa, wato manyan yaransa guda biyu, Busara da Sadauki Rauhas, a kwance bisa wannan kilishi, ga abinci nan a gabansu iri-iri birjik da 'ya'yan itatuwa sun ci sun ci sun bari. Sannan ya ga waɗansu kuyangi guda shida a tare da su suna yi musu tausa. A can gefe ɗaya kuma waɗansu kyawawan kuyangi ne guda 10 a zaune waje ɗaya suna jiran su domin su taya su kwana. Kallo ɗaya Yarima Huraisu yi wa kuyangin, ya ji ko kaɗan baya buƙatar su kusance shi. Cikin hanzari Busara da Rauhas suka miƙe tsaye zumbur suka risina suka kwashi gaisuwa ga Yarima Ruhaisu. Su ma waɗannan kuyangin gaba ɗaya sai suka zube suka gaishe shi. Busara ya gyaran murya ya ce, ya shugabana, ga kuyangi nan masu taya ka barci suna jiran ka, kuma akwai giya ganga-ganga a cikin ɗaki an tanada. Kafin Busara ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Huraisu ya tare numfashinsa ya ce, ba na buƙatar komai yanzu, zan shiga ɗaki na na kwanta, kada kowa ya dame ni. Ko da gama faɗin haka sai Huraisu ya buɗe baki, ya buɗe ɗaki ya shiga ya kwanta akan wani ƙasaitaccen gado wanda ke ɗauke da shimfiɗa mai tudu da taushi da taushin gaske. Ya kwanta, kwanciyarsa ke da wuya sai ya ɗaga kansa sama ya ƙura rufin ɗakin ido. Nan take fuskar Gimbiya Husnaila ta bayyana akan rufin ɗakin. Ya ji wani farin ciki ya lallaɓe shi, kuma sai ya ga hoton fuskar ya ɓace. A ɗumaushe ya miƙe tsaye daga kan gadon ya kama kalle-kalle cikin ɗakin ko zai sake ganin fuskar Husnaila a jikin bangon ko a ƙasa, amma bai gani ba. Nan take ya gano cewa tsananin begenta ne ya sa ya ga kamar tana yi masa gizo. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan.
Domin shi a rayuwarsa bai taɓa yin soyayya ba, kuma bai taɓa jin yana son wata 'ya mace ba face ya yi lalata da ita. Amma sai gashi a wannan karan ya ji yana son ya mallaki Gimbiya Husnaila a matsayin matar da zai aura. Ko da Huraisu ya tuno da kashirin da Sarki Ishmar ya yi masa akan Husnaila da irin maganganun da ya shaida masa, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Shi kam yanzu ya san cewa ba zai iya cire son Husnaila a zuciyarsa ba, kuma ba ƙaramin tashin hankali ne ya ce zai nemi soyayyarta ba, tunda ita bata ma san me ya so ba, kuma ba a taɓa yin soyayya haka ba. Huraisu ya ci gaba da tunani cikin matuƙar damuwa har zuwa lokaci mai tsawo. Daga bisani ya yanke hukuncin cewa ya yi haƙuri har zuwa lokacin da zai zama sarkin birnin Leros. Tabbas a sannan ne zai iya mallakar Gimbiya Husnaila ko da tsiya-tsiya, tunda a sannan ma ya mallaki gashin sihirin da ke jikin mahaifinsu. In ko ya mallaki wannan gashin sihiri, ya san cewa babu wani tsafi da zai yi tasiri a kansa. Idan ko tsafi ba zai yi tasiri ba a jikinsa, lallai ya fi ƙarfin Sarki Ishmar. Ko da Huraisu ya zo nan a tunaninsa, sai ya cika da farin ciki, ya ji kamar ma ya mallaki Gimbiya Husnaila. Kashe gari da sassafe, bayan su Sarki Huraisu sun yi buɗe baki, sai aka turo wani hadimi ya yi musu jagora zuwa can filin motsa jiki. Wani ƙaton fili ne mai tsawo da faɗin gaske wanda aka kewaye shi da shingen ƙarfe. Gaba ɗayansa ƙasan filin an zuba yashi mai taushi. Da isowar su Yarima Huraisu wannan filin, sai suka iske Sarki Ishmar shi kaɗai tsakiyar filin a tsaye, ya yi gagarumar shigar yaƙi ta baƙin sulki, kuma ya rataye zabgegen takobi a bayansa. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.